Son ba shi ne jama'atul Musa. Shi ne wannan. Za ka sa biyu, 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 kafa 8888. Za ka nemi bishiya, bishiyoyi, bishiya kala takwas. Kowane kalan bishiya, kawai bishiyan ya kasance bishiyan yana da ƙaya. Bishiya mai ƙaya kala takwas. Idan ka samu bishiyoyi kala takwas, to za ka saka bishiyoyin ne kaɗan kaɗan, za ka karyo a cikin bishiyoyi. Bayan ka rubuta wannan 8888, ko rubutun za ka saka a wani roba ko gora ko kuma wani kofi ka ajiye ko kuma a ƙwarya ka ajiye. Sai ka karyo bishiyoyin, bishiya ƙwaya takwas mai ƙaya, mara ƙaya ba zai yi aiki ba, mai ƙaya guda takwas. Wannan sirrin da nake bayarwa kuma kai kowane damuwa ne da kai, komai da ruwansa. In Allah bai taɓa halittar kai ka samu kuɗi ba, Allah zai baka kuɗi ka yi amfani da wani. Sai dai in baka yi amfani da shi yadda kake so ba. In taurarin ƙarshe ne gaba ɗayan ka je gun malamai aikin ka baya yiwu, idan ka yi wannan Allah zai baka kuɗi ne a fara. To ba sai ka kira ni a waya ba, ba sai ka dame ni ka damu kanka ba, ka ɗauki sirrin da nake bayarwa ka yi, ka bar ni. Ba a samu na a waya, ka fita kawai ka bar ni, ka rabu da ni kawai. In ka ɗauka sirrin ka yi amfani da shi, ka ga mustajabu. Kar ma ka ce mun ka gode, Allah zai biya ni da niyan da na yi. Ni ba na so ka ce mun ka gode, ba na so ka bani kuɗinka, ba na so ka kira ni a waya. Na wuce wannan wajen. Ka tafasar da itace ƙwaya takwas masu ƙaya, za ka kakkaryo kaɗan kaɗan a cikin kowanne. Ka saka a tukunya sai ka juye ruwan rubutun a kai, ka tafasar da wannan itatuwan da ka juye, ka saka cikin tukunya ka juye rubutun a kai, ka tafasar da shi awa 3, sai ka saukar. Idan ya huce sai ka tace, ka yi wanka ɗaya ka sha, ka cika cikinka, ka sha, ka cika cikinka, ka yi wanka ɗaya. Bishiyoyin za ka saka a leda ne, ka tona rami, ka kira sunanka. Allah ina so ka raba ni da talauci, Allah ina so ka raba ni da rashin lafiya, Allah ina so ka raba ni da maƙiya. Ka tofa sai ka binne, ya ƙare mai gida. Ya ƙare, kwana 8 na baka. Idan ka yi amfani da wannan.